Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shirin namu na chemistry da Hausa na Salam TV Nigeria. Idan masu kallon basu manta ba, a last episode gaba ɗaya mun gama kamar introduction to chemistry, mun ce yau mun zo za mu tashi matter. Amma kafin mu ɗora, akwai mutanen da suke tambaya suna cewa an gama organic part ne ko kuma an daina? A'a, mun ɗan ajiye shi ne kaɗan. So idan muka taɓa theory part, muka ɗan yi abu kaɗan, shi ma sai mu koma organic part. Insha Allah muka ɗan kai inda ya kamata mu tsaya, za mu ci gaba da organic part ɗinmu. So yau, kamar yadda na faɗa, yau za mu tashi matter. Idan aka ce matter, tunda an ce chemistry nan gaba ɗaya is a chemistry of matter, so menene wannan matter da ake ta faɗa? Tunda komai za a faɗa za a ce matter, matter. To wannan matter can be defined as anything that has mass and can occupy space. Idan aka ce matter, ya zama na kenan duk wani abu da yake da nauyi kuma zai iya yawo kamar a sararin samaniya kenan. So by this definition we can see that almost everything in the universe is made of matter. Shine kamar ba da wannan ɗan bayanin da na yi, za ku ga komai na duniyar gaba ɗaya is composed of matter. Example, plant, animal da suke tare da mu kenan, su ma za mu kira su matter tunda suna rayuwa a duniya kuma they have mass and can occupy space. Sannan mu kanmu, we are matter. The food we eat, the clothes we wear, even abincin da muke ci, komai is matter. So yau shine karatun da za mu yi kenan, mu ji ita matter nan tana ce tana occupying komai da komai, so menene state ɗinta, menene changes ɗin da take badawa? So idan muka fara, akwai state of matter. Su wayannan state of matters guda uku ne: akwai solid, akwai liquid, akwai gas. Idan aka ce solid, duk abin da yake in solid form, ba ma sai an faɗa da Hausa, kun san za a ce kamar kankara misali is a solid. So liquid za a ce kamar ruwa kenan, gas kuma normal gas da za mu ce gas. So wannan matter tana existing a wannan three states ɗin, da solid, da liquid, da gas. So in muka ɗauki solid, mun ce solid has definite shape and volume. Shi wannan solid ɗin yana da kamar tabbatacciyar siffa kenan da kuma volume. Idan muka ɗauki misali kankara, muna ganin kankara za mu ce eh, wannan kankarar tana da shape, number one kenan. Tana da shape saboda za mu ce shape ɗinta maybe is circle, rectangle, duk inda aka ta koma za mu ce ga shape ɗinta. Volume, za mu iya faɗa quantity ta. Muna ganin ta za mu ce tana da quantity kaza saboda yadda take a shape ɗinta. Idan muka ɗauki volume, shi kuma volume has definite volume but no definite shape. Idan muka ɗauki liquid, has definite volume but no definite shape. Shi kuma yana da volume amma ba shi da shape. Me yasa? Idan muka ɗauki ruwa, yanzu muka zubar da ruwa, za mu ce eh, ga quantity da aka zubar, amma yana da shape? Ba shi da shape, sai dai kawai yana ɗaukan shape ɗin container da yake ciki. Misali, idan ruwa yana cikin jarka, za a ce eh, wannan ruwan da ke cikin jarka yana da shape kaza, wannan ruwan da ke cikin kofi yana da shape kaza, tunda zai ɗauki shape ɗin container, zai ɗauki shape ɗin abin da ke ciki. Amma volume, ana ganin ruwa za a ce wannan adadin ruwan cikin kofi ne. Ana ganin wannan ruwan a jarka za a ce wannan ruwan yana da volume saboda yana da yawan da za a iya kallon shi a ce yana da volume. Idan muka ɗauki gas, shi kuma has neither definite shape nor volume. Ba shi da gaba ɗaya, ba shi da volume, ba shi da shape, kawai yana filling container da yake ciki. Saboda yanzu ba za mu buɗe, misali mu buɗe cylinder gas, mu ce wannan gas ɗin da yake ciki quantity sa kaza ne, ba ma lalle mu gan shi ba. So ba shi da shape, ba shi da volume. To wannan three states ɗin, matter tana undergoing three state: ko ta zama solid, ko ta zama liquid, ko ta zama gas. For example, shine nace dai kamar ruwa. Ruwa zai iya zama solid, zai iya zama liquid, zai iya zama gas. Ta ya zai iya zama solid? Ta ya zai iya zama liquid? Ta ya kuma zai iya zama gas? In muka ɗauki ice, za ta iya komawa ruwa ko? So shi ma ruwa zai iya komawa steam. Wannan is a solid, wannan is a liquid, and wannan is a gas. Ice ta koma ruwa, ko za ta yi cooling ne ko? Za mu yi cooling ɗinta at 0 degree Celsius. Daga ruwa ya koma steam, shi kuma sai dai mu heating ɗinsa, heat at 100 degree Celsius. Abin da zai faru kenan. Ƙanƙara ta zama, tunda tana in form of solid, in muna so ta koma ruwa, kawai za mu ajiye ta ne ba tare da mun sa mata wani wuta ba. At 0 degree Celsius za ta yi melting ta koma liquid. So daga wannan, shi kuma ruwa idan muna so ya koma gas kenan, steam, so za mu yi heating ɗin shi at 100 degree Celsius, zai koma steam. To wannan shine kamar a ce common example na wannan state of matter da take undergoing da za mu iya bayarwa. Sannan ita wannan matter, ko kuma mu ɗauki second example, wannan mu bashi first example kenan.
Second example, za mu ce candle wax, liquefy on warming and solidify on cooling, kamar kendir kenan. Idan muka kunna masa wuta yana narkewa. Wannan abin da yake narkewa ya gama narkewa, ana kashe wutan nan zai me? Zai daskare. So kun ga shi ma wannan za mu iya ce masa yana undergoing state of matter, saboda ana kunna masa, is a solid, amma ana kunna masa wuta zai narke. So kun ga wannan shi ma yana undergoing. Sannan this matter undergoes both physical and chemical change. Bayan wancan state ɗin da take undergoing, tana da wa'insu changes. Akwai physical wanda suke faruwa, za mu iya ganin su. Akwai kuma chemical, kamar da za mu iya cewa za mu iya haɗa su a lab, ko kuma yau da gobe, yau da kullum ma muna wannan ɗinsu. So wannan matter, idan muka ce physical properties, they are associated with physical change. In dai aka ce physical properties ko a ce physical change, duk abin da zaka gani physically, misali melting point, boiling point, tafasar ruwa is a physical change. Ana ganin ruwa yana tafasa, gashi dai mu muka san mu muka kunna, amma tafasar da yake ai is a physical, physically muke ganin shi ba tare da an sa wani abu sannan za a gan shi. Sannan muka ce melting point, kamar narkewar ƙanƙara, physically muke ganin ta ba tare da mun sa wani abu ko wani abu. So kun ga wa'annan za mu iya ɗaukan su as physical change. Sannan su wa'annan chemical change ɗin, su kuma su ne wanda ake amfani, za a iya cewa an sa chemicals ko wani abu ko wani abu, kamar addition of kaza on kaza. To su wa'innan da ake yi a lab, addition of misali caustic soda to quick lime, za a samo quick lime da ake amfani da shi a lab a ƙara mishi, in za a yi sabulu kenan, a ƙara mishi caustic soda zai daskare. So kun ga da sai an samo wannan chemical abin sannan za a sa caustic soda har da za ta yi amfani. So kun ga wannan is a chemical change. Sannan everything, abubuwan duk dai ko abubuwan da muke amfani da su yau da kullum, duk sun yi falling dama kusan under matter. So akwai wasu changes su ma still da suke faruwa, su ma za mu iya ɗaukan under physical and chemical change, ko mu kuma mu ce musu change of state na matter. Za mu iya ce musu change of state na matter. Mun san dai muna da solid, muna da liquid, sai muke da gas. Yanzu from solid to liquid akwai abin da yake faruwa. From liquid to gas akwai abin da yake faruwa. From gas to liquid shi ma akwai abin da yake faruwa. From liquid to solid shi ma akwai abin da yake faruwa. Ga su. From solid, abu daga solid ya koma liquid, za mu iya cewa me? Melting. Ko? Zai melting. From liquid ya koma gas, za mu iya cewa me? Vaporization ko kuma evaporation, duk ɗaya ne. Vaporization ko evaporation. Sannan from solid ya koma liquid mun gama da shi. From liquid ya dawo solid, me za mu yi? Za mu yi freezing. Sai mun sa shi a fridge sannan zai yi freezing, ko mu sa shi a dai abin da zai yi freezing. Zai yi freezing. From gas to liquid zai zama liquefaction. Some still from gas to solid, from gas to solid ko kuma solid or solid to gas, from gas to solid or solid to gas. So shi muke kira da sublimation. In dai mutum zai yi dealing da state of matter, dole sai ya riƙe wa'innan abubuwan. Sai ya san from solid to liquid me yake faruwa, from liquid to gas me yake faruwa, from liquid to solid me yake faruwa, from gas to liquid me yake faruwa, and then from solid to gas or gas to liquid or gas to solid me yake faruwa. So from solid to liquid is melting, narkewa ko? From liquid to gas, vaporization, za a sa zai zama in form of heat kenan, za mu yi heating har sai liquid ɗin ya ƙare, so ya zama gas. Sannan still muka dawo from liquid to solid, za mu yi freezing. Sannan from gas to liquid is liquefaction. Wani zai ce ta yaya za a maida gas ya koma liquid?
Zai yiwu, amma dole sai an bi wasu. Shi yasa muka ce wannan state of matter ne in form of physical and chemical change. Kun ga yanzu kamar wannan liquefaction ɗin, dole sai akwai abin da dole sai an yi amfani da chemical change sannan za a iya mai da gas ya koma liquid. And still from gas a dawo da shi solid, shi ma za a bi wasu stages ɗin. Sannan from solid directly ya koma gas, shi ma an san dole sai an bi wasu stages ɗin sannan za a abin nan. So wannan shine change of state of matter in physical and both physical ko both physical and chemical change, both physical and chemical change. To wa'innan su ne. So idan muka ɗauki kuma physical change, shi ma za mu iya bayanin shi, mu ce to tunda an yi magana an ce akwai physical, akwai chemical change, shi wannan physical change ɗin menene? Shi ne aka ce physical change is one which is easily reversed and in which no new substances are formed. Shi wannan physical change ɗin za a iya dawo da reaction ɗin, amma kuma ba a samun sabon abu. Dissolution of salt in water is a physical change because no new substances are formed and the salt can easily be recovered from the solution. Idan muka ɗauki example, shine aka ce narkewar gishiri a cikin ruwa. Yanzu wannan common example ne, a gida ma wani zai iya gwadawa. Idan muka ce narkewar gishiri a cikin ruwa, za mu ɗauki ruwa, za mu zuba mishi gishiri. So an ce it's a physical saboda physical ne saboda gashi muna ganin shi. So ta yaya ya zama physical? An ce no new substances are formed. Gashi nan dai mun san dai ƙarshe abin da muna da salt solution kenan, tunda an riga an sa shi a cikin ruwa. To ta yaya za a dawo da wannan gishirin? Shine abin da ake so a tambaya, ta yaya za a dawo da wannan gishirin? Shi ma still za mu iya yin shi in form of equation, ko za mu iya cewa za mu iya mai da shi shi ma ya zama kamar as an example kenan. Muka ce kamar dissolution of salt in water, narkewar gishiri a cikin ruwa. To ta yaya? Gashi salt plus water, me za su yi? Za su ba da dai mun san salt solution. Idan muka haɗa gishiri da ruwa, farko mun san za mu yi mixing ko? So wannan ya sunan shi? Kowanne yana da suna. Wannan muna ce mishi solute a chemistry, wannan muna ce mishi solvent, wannan kuma ya zama salt solution. Za mu iya cewa a yaren namu, a yaren mu na chemistry kenan. Yanzu mun ce salt plus water, muna da salt solution ko? So wannan salt solution ɗin, me da me aka haɗa? Wani zai, tunda an san dai salt and water ne, wani tambayar da zai ce da me da me za a haɗa ya ba da salt solution, za a ce dai kawai mutum sai ya ce solute and solvent. Wani irin solvent? Sai mutum ya ce dama an san commonly ruwa is a solvent, sai dai ana akwai ethanol, methanol, su ma duk wa'innan solvent ne. So solute ɗin, wani solute aka sa, meye substance ɗin? Shine salt. Tom, yanzu wannan mun san shine reaction ɗin da muka yi. To meye reverse reaction ɗin? Tunda mun ce za a yi, dole zai zama reverse reaction. Meye reverse reaction ɗin? Ta yaya za mu dawo da wannan reaction ɗin ya ba da salt and water? Sai mu ɗauke shi ya zama salt solution ko? Zai zama haka kenan. Forward and backward reaction, reverse reaction zai zama yana da akwai salt, akwai water. Sai mun rubuta a sama. So ta yaya salt solution zai dawo gishiri, zai dawo ruwa? By me? Vaporization or za mu iya cewa evaporation at me? 100 degree Celsius. Wannan ruwan gishirin, bayan mutum ya haɗa gishiri da ruwa, a gwada, in ya haɗa sai ya juye su a cikin tukunya. In aka juye sai a kunna musu wuta, zai ta tafasa. In yana tafasan nan, wannan ruwan ne zai dinga escaping, zai dinga tashi, shine wannan ruwan. So in mutum yana so sai ya samu abu sai ya tare shi, zai dinga taruwa, zai dinga taruwa, za ku ga yana taruwa, yana yin gumi. To ai ƙarshe zai koma ruwa. Idan ya gama ƙonewa gaba ɗaya, za a ga gishirin ya dawo, saboda za a ga farin gishiri a ciki. So kun ga wannan is a physical change, simple example na physical change, saboda it's easy mu haɗa salt da ruwa, dissolution of salt in water can be reversed.
Mu dawo da gishirin mu. So shine wannan, shine simple example akan physical change kenan. Sannan shi ma sai number two, yanzu za mu iya ba wannan number one. So number two, akwai change in state of matter. Shine kamar muka ce wannan melting ɗin wanda muka goge ɗazu, freezing, vaporization, liquefaction, ko a ce condensation shi ko mun manta bamu faɗa ba. So condensation etc. So wayannan su ne common example na physical change da mutum, wannan ma ai number two, mutum zai iya gwada a gida. Ƙanƙara a sa ta a fridge tayi melting, au tayi freezing. Idan za a yi melting ɗinta, a fito da ita, a barta ta narke at 0 degree Celsius tayi melting. In za a yi vaporization ɗinta ta koma gas, a saka ƙanƙarar ko ruwan sanyin da ya narke, a sa shi a cikin tukunya ya ta tashi har sai ya ƙare gaba ɗaya. Wannan za mu iya ce mishi vaporization. So wayannan su kuma za mu iya su ma yin su kamar liquefaction, from daga cikin ƙanƙara kawai directly a sa ta a tukunya ta narkewa, ta gama ta koma gas. So wayannan su ne examples na physical change. Sai kuma under chemical change, shi kuma menene chemical change? Mun ce chemical change is one in which is not easily reversed and in which new substances are formed. Shi kuma ba a dawo da shi, in dai ya riga ya tafi, ya tafi kenan. Kuma sannan ana samun sabon canji. Kamar ya kenan? Yanzu idan muka ɗauki example kamar ƙona ice is a chemical change. Me yasa ya zama chemical change? Saboda in muka ɗauki icen nan muka ƙona shi, wannan icen me zai zama? Toka. Ai we cannot reverse the process mu dawo da wannan tokar ta dawo ice. So wannan is a chemical change. Shi ma kamar zai iya zama kawai haka, ce wood ya koma haka ya bada ash, ba za a rasa ƴan impurities ba, gases. So shi ma under burning. So wannan is a chemical change. Ga shi wood a ƙona shi ya bada ash, ya bada gases. So wannan shine common example da mutum zai ce ko da yaushe yana gani. Ko kuma a ɗauki coal kenan, charcoal ko, shi ma the same process. Charcoal shi ma za mu yi burning ɗin shi, shi ma dai still zai bada ash, zai bada gases, ko mu ce musu impurities. So shi ma wannan is a simple chemical change. So ragowar kuma sai dai a yi su a lab. For example, yanzu shine kamar wanda muka ce addition of wannan quick lime to soda, ko kuma addition of soda to quick lime. Shi wannan mun san dole sai dai mu yi shi a lab, saboda mutum mun san is a chemical change. Me yasa? Saboda idan muka haɗa wannan soda da wannan, ba za mu kuma mu iya dawowa mu raba su, mu fitar da soda ita kaɗai, mu fitar da quick lime ɗin ita kaɗai ba. So wannan shine abin da ya kamata dama mu yi kenan yanzu akan matter. Sannan amma still matter tana undergoing wa'insu groups: akwai element, compound da mixture. So su wa'innan tunda su uku ne tare su tafiya, ina ga sai a next episode za mu yi su. Amma yau abin da muka yi, kowa ya san mun yi matter, mun yi state of matter guda uku: solid, liquid da gas. Sannan kuma mun yi changes na matter, mun san physical change, mun san chemical change, kuma kowanne mun san examples ɗinsu. So ina ga a nan za mu tsaya, sai next episode insha Allah za mu yi element, compound da mixture, su ma mu ga su ma ya suke faruwa under state of matter. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.